الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله, وما بعد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu dare ne na Alhamis, 16 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 16 ga watan Nuwamba shekara ta 2016. Wannan shine kasan na 234 daga cikin jeren giyan kasusuwan karatun littafin Ashabun Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na Ahmad Mustapha Faisal, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. A karatunmu da ya gabata mun shiga tarihin Abu Ayyub al-Ansari, mai masaukin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Cikakken sunan shi kamar yadda muka ji, Khalid bin Zaid bin Kulai bin Tha'alaba. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mashi yarda. To bayan da malin ya bayyana mana 'yan takaitattun bayanai don gani da nasaban shi da kuma sanda Abu Ayyuba Allah maɗaukin sarki ya azurta shi ya karɓi musulunci, to sai malin ya kawo mana bayani na darajan wannan dattijan sahabi, wanda ba kowa ne daga cikin sahabbai Allah madaukakin sarki ya mai arziki irin wannan daraja ya samu gare shi ba. Malam ya ce, wa inda hijirati Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ilal Madina, yayin da annabi ya hijira zuwa Madina, sahiba Abu Ayyub al-Ansarin nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Abu Ayyuba ya ci gaba da abuta da annabi, duk inda annabi yake Abu Ayyuba yana nan, ya lazimci annabi mulazamatu zilli li sahibihi, irin lazimtan da inuwarka take da kai, domin baka rabuwa da inuwanka ko? To haka Abu Ayyub al-Ansari ya lazimci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, duk inda annabi yake shi ma yana wajen. Mala ya ce, munzu lahadatul ula allati ahalla fiha bi tala'atihi al-mushrika alal Madina, tun lokacin da annabi hasken shi ya kyallara ya haska Madina, to Abu Ayyub al-Ansari ya zama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Faqad waqafa ma ahlul Madina yantaziruna wusulun nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mutanen Madina ciki hadda Abu Ayyub al-Ansari sun zauna suna dako suna jiran isowan annabi zuwa garin Madina a lokacin da ake sa ran isowan annabin. Fanazala ala Abi Ayyub al-Ansari, lokacin da annabi ya iso garin Madina sai ya zauna a gidan Abu Ayyub al-Ansari a matsayin mai masaukin shi. Hina rahila min Quba ila Madina, yayin da hina rahala min Quba ila Madina, yayin da annabi ya baro Quba ya iso cikin garin Madina, to sai annabi ya zauna gidan Abu Ayyuba. Wa adda lahu hujratan khassa fi a'lal manzil.
Abu Ayyuba ya shirya ma Annabi wajen zama a ɗakin sama. Gidan Abu Ayyuba bene ne, to sai ya ware ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ɗaki na musamman a sama. Walakin na Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai dai Annabi a habba an ya kona fi duril awwal, sai ya so shi ya zama yana ƙasa ne. Fanazala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama asfala, sai Annabi ya dawo ƙasa. Wa Abu Ayyuba fil ulu, shi kuma Abu Ayyuba yana sama. Fantabaha Abu Ayyuba za ta laila, wata rana cikin dare Abu Ayyuba ya farka. Faƙala, ya tunani a cikin zuciyan shi ya ce, namshi fauka ra'asi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yanzu iye mu a ce muna taka kan Annabi, Annabi na ƙasan mu, mu muna saman shi, kai wannan bai yi ba. Fatahawwala, nan da nan Abu Ayyuba ya dawo ƙasa. Fa batu fi janibi, suka kwanta a ɗakunan da ke ƙasa. Wa kana harisan ala Allah ya ƙa minhu ma yuza'jun nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi abin da yake damuwan shi shine kada yana sama ya yi abin da zai sa Annabi ya ji bai ji daɗi ba, daidai ko da taka jakin bene zuwa sama, ko kuma ya ɗaga ƙafa ya buga a sama, Annabi yana ƙasa ya ji, ko a zubar da ruwa, ruwa ya tsilalo ma Annabi, ko wani abu dai daga cikin abubuwan da mai yiwuwa ka iya faruwa. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Saboda Annabi baƙon girma ne, kamata ya zama shi ke sama. An fahimci wannan da kyau ko? Shi kuma Abu Ayyuba ƙasa yake da Annabi, shi kuma aje shi a gidan ƙasa. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Falamma asbaha zakara zalika linnabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yayin da garin Allah ya waye, Abu Ayyub al-Ansari sai ya gaya ma Annabi tunanin shi. Faƙala bi abi anta wa ummi ya Rasulallah. Abu Ayyuba ya ce, ina mamagiya, na ba da fansan iyayena, aba an akuna fauƙika, ni ba zan iya rayuwa kana ƙasa ni ina saman ka ba. Wata kona tahati, a waye gari kai manzan Allah wai kai ke ƙasa na. Kai fazahara anta fi ulu wa nanzulu nahanu fanakunu minas suful. Gaskiya Annabi ka hau sama, mu mu dawo ƙasa, ya zama darajanka sama take kuma masaukinka yana sama. Dama mu muna ƙasanka ne, masaukinmu ya zama yana ƙasa. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ai kai sama kawai manzon Allah, mu muna ƙasa. Faƙalan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai Annabi ya ce, ya Aba Ayyub, asfalu arfaqu bi, ƙasan ya fi sauwaƙa man ne a ce kullum sai na hau sama. Ka yi haƙuri ka zauna sama, ni zan zauna a ƙasa. Faƙala Abu Ayyub al-Ansari, sai Abu Ayyub al-Ansari ya ce, laisa yambagi an takuna fawqik, laisa yambagi an nakuna fawqika. Ai a tsari ya Rasulallah, ba ma ganin ya kamata ko ya cancanta ya zama mu muna sama da kai. La a'alo saqifatan anta tahtaha. Abu Ayyuba ya ce, wallahi ba zan taɓa hawa rufin da kai kake ƙasan rufin ba. Fatahawwala Abu Ayyuba fil sufla, Abu Ayyuba sai dawo ƙasa. Wa amara Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi mata'ahu, Annabi ya sa aka kwashi kayan shi, an yankula ila a'ala, Annabi ya koma gidan sama, su kuma suka komo gidan ƙasa. An gano wannan da kyau ko?
Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Wa qama an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi baiti Abi Ayyuba. Haka annabi ya zauna a gidan Abu Ayyuba hatta tamma bina'i masjidihi, har zuwa lokacin da annabi ya ƙare ginin masallacin shi. Wa zalla Abu Ayyuba bi jawari Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Bayan gama gina masallaci da gidan annabi, sai annabi ya koma nashi gidan, amma Abu Ayyuba yana nan tare da annabi, yusalli ma'ahu, yana sallah tare da annabi, wa yajlisu fi majalisihi, kuma yana zama a dukkanin majalisin da annabi ya zauna karantarwa, wa yashhadu ma'ahu mashahida, duk yaƙin da annabi ya je to yana tare da annabi. Faqad shahidal mashahida kulluha. Abu Ayyuba ya halarci duk yaƙin da annabi ya je ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tare da annabi. Wastamarra aidan ba'da wafatin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Haka Abu Ayyuba bayan rasuwan annabi ya ci gaba da ɗa'a ga waɗanda suka zama su ne jagorori. Falam ya takhallafa an ayyin ma'araka kataba alal muslimina khawdaha. Abu Ayyuba bai taɓa saɓawa, bai je wani yaƙi da aka rubuta sunan shi daga cikin sojojin musulmi cewa da su za a yaƙin ba, illa marratan wahida, sai so ɗaya gyal. Ta khallafa an jaishin a'atal khalifa imaratahu li shabin minal muslimina. Yaƙi ɗaya ne kawai Abu Ayyuba bai je ba, domin yana ganin abin da aka yi ba a kyauta ba, an sa wani matashi daga cikin yaran Madina ya jagoranci wannan yaƙin. Abu Ayyuba sai ya zaman shi a gida, bai zo ba. Lam yaktane bi imaratihi, Abu Ayyuba bai aminti da jagorancin wannan yaron ba. Faka da zalikal am, a wannan shekara bai fita yaƙin ba. Faja'ala ba'da zalikal am yatalahhafa wa yaqulu, haka bayan wannan shekaran ya zo yana cewa: ma alayya manista amala alayya, daga yau duk wanda aka sa shugaba a kaina ba zan ƙara damuwa ba. Wa ma alayya manista amala alayya, ban ƙara ƙorafi ko raki ko nuna damuwa akan duk wanda aka sa ya jagorance ni, kowane ne. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Misali, yau Abu Ayyuba da bai je yaƙin nan ba, akwai abin da ya rage yaƙin ne? Eh, ba abin da ya rage yaƙin. Shi yasa yake ganin to me zai sa kuma ga hadisin annabi yana cewa ko da bawa ba habashi aka sa shi jagora a kanku, ku bi shi ku yi mai da'a. Me zai sa yanzu a irin wannan yanayin an sa maku wani wanda ba bawan ba ne, naku ne, kuma ku ce ba za ku yi biyayya ba? Ina fatan mun gano wannan da kyau. Yin haka ba daidai ba ne, Allah ya kiyaye. Mala ya ce wa shahida Abu Ayyub al-futuha fi ahad khulafa'i Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A zamanin da Abu Ayyuba yake raye a bayan rasuwan annabi, ya riƙa halattan yaƙe-yaƙe tare da khalifofin annabi baki ɗayansu. Wa shahidal Islama yantashiru ala ardin jadida. Haka Abu Ayyuba, Allah maɗaukin sarki ya riƙa faranta ran shi irin yadda yake ganin musulunci yana ƙara yaɗuwa a ko'ina a bayan ƙasa, ana buɗe sabbin garuruwa da kalmar Allah. Wa inda ma tawalla Usmanu radiyallahu anhu khilafa, yayin da Sayyidina Usman ya zama khalifa, wa hadathat fitna, kuma fitina ta faru. Zalla Abu Ayyuba muddatan min maktali Usman ila zuhurul khawarij. Haka Abu Ayyuba ya zauna tsawon lokacin da aka kashe Sayyidina Usman A lokacin da khawarijawa ya zama suke faɗa a ji, muta'akkifan fi baitihi, ya zaman shi a gida, ya abudullaha, yana bautan Allah, bai fitowa tare da harkokinsu, ya watsi da su. Idan aka wayi gari aka ce a irin wancan lokaci da suke rayuwa a khairul qurun, khawarij sun iya samun nasara a kansu, babu zamanin da ba za a iya samun 'yan son zuciya sun yi nasara a kan wani abu ba. An gano wannan da kyau ku? Ba wannan. In kaga Allah maɗaukin sarki ya ba 'yan son rai dama akan wasu abubuwa, ɗayan biyu ne: ko a jaraba su, ko a jaraba ku, ko a jaraba ku ku duka. Shine Allah maɗaukin sarki kan ba da irin wannan dama ga 'yan son zuciya, irin waɗannan khawarij da 'yan bid'a da azzalumai, ya zama suke da shauka kuma suke da faɗa a ji. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Shi ne ya zaman shi a gida yana bautan Allah. Wa kana radiyallahu anhu lamma wa qala khilaf baina Ali wa Muawiya radiyallahu anhuma. Abu Ayyub al-Ansari, yayin da saɓani ya faru tsakanin Aliyu da Muawiya, Allah ya ƙara masu yarda, wa ƙafa ila janibi Ali radiyallahu anhu. Shi Abu Ayyuba sai ya zama yana tare da Sayyidina Ali. Wastakhlafahu alal Madina, Ali ma sai da ya naɗa shi a matsayin gwamnan Madina, lamma kharaja ilal Iraqi, yayin da Sayyidina Ali ya koma Iraki da zama. Sun malahika bihi wa shahida ma'ahu Hiraura'a. Bayan nan zaman Madina ta yi zafi, a lokacin Abu Ayyuba ya bar garin Madina ya tafi Kufa, ya zauna tare da Sayyidina Ali, da shi aka yi yaƙin Hiraura. Wa zalla yujahidu, haka Abu Ayyuba ya zauna tattar tsawon rayuwan shi yana yaƙi, hatta tuwfiya fi ahadi Muawiya ibn Abi Sufyan, har Allah maɗaukin sarki mai rasuwa a lokacin khalifancin Muawiya ɗan Abi Sufyan, fi gazwati Qastantaniya, a lokacin da aka yi yaƙin Qastantaniya. To bayan da malami mana waɗannan 'yan takaitattun bayanai da suka haska mana rayuwar wannan sahabi mai daraja, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mashi yarda, sai mala ya ce manaqibuhu wa fada'iluhu radiyallahu anhu, ga darajojin shi da martabobi da falaloli da Allah maɗaukin sarki ya ma Abu Ayyub al-Ansari. Shahida radiyallahu anhu Badaran, Abu Ayyuba ya halarci yaƙin Badar, wa Uhudan, kuma ya halarci yaƙin Uhud, wal mashahida kulluha, duk wani yaƙi da annabi ya yi to tare da Abu Ayyuba aka je yaƙin. Wa akha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bainahu wa baina Mus'ab bin Umairin, kuma annabi ya haɗa shi abota da ‘'yan uwantaka tsakanin shi da Mus'ab ɗan Umair. Wa qad rafa Allahu fi sharqi wal gharbi dhikru Abi Ayyub al Ansari radiyallahu anhu. Allah maɗaukin sarki ya ɗaukaka ambatan Abu Ayyub al Ansari a gabashi da yammacin duniya. Ko ina ana magana Abu Ayyuba, ana mai addu'a, ana mai taraddi. Wa a'ala fil khalqi qadarahu, Allah maɗaukin sarki ya ɗaga martaban Abu Ayyuba hina ikhtara baitahu min duni buyutil muslimina jami'an, lokacin da annabi ya zaɓi zaman gidan shi tsakankanin gidajen musulmi baki ɗaya. Liyanzila fihi nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, domin annabi ya zauna a gidan shi, lamma ja ilal Madina, yayin da annabi ya hijira zuwa Madina. Wakafa bi haza fakharan, wannan ya ishe shi alfahari. Abin takeici, yau abin alfaharin musulmi shine kuɗi. In kana da kuɗi to sai kai alfahari. Abin alfahari mulki, abin alfahari idan ka iya makirci, ka iya tsiwa, ka.
Iya rashin kunya, ba ka da mutunci. Waɗannan abubuwan su ne abubuwan alfahari. Salaf su abin alfaharinsu shine irin wannan abubuwa na daraja. An gane? Shine mai masaukin manzan Allah. Iyakan alfahari kenan. Wane ce da ni aka je yaƙin Badar, wancan ya ce da shi aka je bai'atin Ridwan, wannan ya ce shi ne annabi ya aika lokaci kaza yi kaza. Iyakansu kenan. Ba ka taɓa jin wani daga cikinsu ya zo yana alfaharin iyayen shi na da kuɗi, suna da kuɗi, ko shi ya gaji kuɗi, ko shi mai arziki ne, ko su masu mulki ne, ko babban wansu ko kawunsu ko wani baffansu yana riƙe da wani babban mukami. Waɗannan abubuwa, jama'a, ba su ne abin alfahari ba, ba su ne abin neman girma ba, ba su ne abin gina kai ba, ba su ne abin martaba ba. Domin mutumin da Allah baya so ma zai iya mai wannan, kuma ma ya yi da yawa. Idan mukami kake takama da shi, ban tsammanin yau za a yi mai mukamin Fir'auna yi. In matsayi ne, ban tsammanin akwai wani da yake ba mala'ika ba zai kai matsayin da shaidan ya taba zama. An gano wannan da kyau ko? Cikin mala'iku yake a sama tun kafin halittar ma annabi Adam, yana da babban matsayi, ta ma alfahari da matsayi ya kai shi. Kun gano wannan da kyau ko? Shi yasa kima da daraja ka ce wai ai babana ko mijin mamata ko wani nawa ko matan da na auro ko wani kaza ko mijin da ya aure ni ko mijin kanwata ko mijin ƙawan matata shine kaza. To wannan shegantaka ne wanda ba su da darajan komi suke ɗibo irin waɗannan abubuwa a matsayin daraja. Jama'a, ku daina barin abun duniya yana jan ku, ku daina yadda irin waɗannan abubuwan su kai ku su baro ku. Wallahi za ku zama wulaƙantattu cikin jama'a. Kun gane me kuɗi? Daga lokacin da kaga mutum yana sha'awan irin wannan, zai wahala baka same shi da hassada ba. Zai wahala baka same shi da hassada ba. Hassada cuta ne mai kai mutum ta baro shi. Shi yasa jama'ar annabi, ku ji tsoron Allah. Duk ire-iren waɗannan abubuwan ku cire su a ranku. In Allah maɗaukin sarki yana son ya ma arziki ko, wallahi ba sai ka je kana bambaɗanci, kana rara gefe, kana gina ma kanka darajan banza, darajan wofi ba. Ina fatan kuna fahimtar wannan da kyau. Sai kawai ka tsaya inda kake kawai. Wane ne kai? Ka ce ni ne wani ɗan babana, magana ya ƙare. Me mukamin gidanku? Ka ce musulunci. Me kai naka mukamin? Ka ce sunna. Kai danginka ba sa riƙe da komi, sai ka ce makarimul akhlaq. Shikenan, kawai ka tsaya nan wajen. A ina nufin sautan gargajiya, ka ce a kai fada. Mukamin siyasa fa yana government house. Mun gane? Kai ba ka da alaka da su, ka ce na musulunci. Mun gane wannan? To wai kai ba ka wani dangi cikin manyan mutane, ka ce duk su Obama nan dangin babanka ne, saboda annabi Adam duk shi ya haife ku. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Shi kenan, sai ka zauna lafiya. Amma kawai kowa ya ƙosa sai ya ƙaryan daraja, darajan banza, wannan darajan wofi wanda ba ka da mutuncin komi. Yau annabi ne da kanshi ya je Madina ya sauka gidan Abu Ayyub al-Ansari, wanda na rantse da Qur'ani ko gwamnan Kaduna ya zo unguwan nan ba zai sauka gidanka ba. An gane wannan da kyau ko? Ko shugaban ƙasa ya zo ba zai sauka gidanka ba. To ka san ko shugabannin duniya malala gashin tinkiya ba su kai darajan takalmin manzan Allah ba. Duka haɗa su ba su kai ba. A gidan shi ya riƙa bacci. Ba sa wani alfahari da wani waye, mu muna da kaza, mu ne toy mene wai ku waye ku, wanda duk abin da ka mallaka a duniya in wani ya zo ka zama yaron shi. Ba ƙurewa ce kai mai kuɗi ba ne. Wani mai kuɗin na zuwa zai aiki ubanka siyo balangu, duk kuɗin shi, saboda yanzu shi ba mai kuɗi ba ne. In mulki ne da mukami, idan kansila na muku barazana, yana yi ne don ciyaman bai zo ba. Shi kuma duk ya gama barazanan don gwamna bai zo ba. Gwamna duk ya gama hura hancin shugaban ƙasa ne baya nan. Shugaban ƙasa na zuwa yana ƙafafa, na Amerika na zuwa, za a ga yadda za a yi. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Domin sun yadda sun ɗaga shi da wani daraja wanda Allah bai ba shi ba. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? To wallahi kowa ya natsu ga irin abubuwan da yake yi. Girman kai kar ya hauka.
Ka riga cewa wai aini ɗan kaza ne, asalin mu ne suwa, asalin ku na banza, cin da babu annabi a gidanku. Mun gano wannan da kyau ko? Kai ka san tsatsan gidanmu, eh, ka san matsayin 'yan danginmu, 'yan familinmu, ko don bana bayani yi mana. Na dai sa Annabi Musa ba kannin ubanka ba ne, Annabi Isa ba kanin uwarka ba ce, ba ka da kowa. Ka zo kana wani kafafa wai ni ka na san ka mana. Kun gano wannan da kyau ku? Ba kashi ne a cikin ka ba. Shi sa jama'a mu zama ibadullahi ikhwana, mu zama bayin Allah kawai, kar wanda ya nuna mu wani fifiko da wani ɗagawa. Kawai abin da ya rage, mu riga ganin mutuncin junanmu, mu riga girmama junanmu, mu riƙa sanin ma mu ba mai daraja da kima kiman shi. Wane yana da darajar shekaru a cikinmu, mu ba shi daraja na shekarun shi. Wane yana da daraja na ilimi a cikinmu, mu ba shi daraja na ilimin shi. Wane yana da daraja na mukami, na sarauta, na shugabanci, na kuɗi, na ko menene, mu ba shi. Amma alfahari da waɗannan abubuwan ba namu ba ne, domin a majalisin manzon Allah ba a wannan alfaharin. Ƙananan sahabbai suna girmama manya, manya suna jin tausayin na ƙasa. Haka yake yi. An taba taro irin wannan, kasan a duniya ba a yi ɗan adam mai alfahari irin wa irin Balarabe ba. Sun zauna suna alfahari, kowa yana faɗin darajar gidansu, kowa yana faɗin ƙimansu. Salman al-Faris yana zaune. Salman ɗin nan kowa ya san tarihin shi, uban shi shine sarkin garinsu. Amma da aka zo kan shi ya ce, abi kuke son ku ji labarin mahaifina? Ya ce Islam laisa li aban siwahu, ni ban da wani wanda ya man gata in ba musulunci ba. Duk wani labari jingine shi gefe. Annabi ya ji daɗin wannan, ya ce Salmanu minna ahalal baiti. Duk ka gama cewa a familinmu ai akwai wane, to sai me? To sai me? Ban gano wannan da kyau ku? Ba ka iya ma kowa arziki. Yanzu ƙurewa ka ce ai Dangote ƙanin mamanka ne, to mun ji jama'a suke kwana da yunwa, mai ƙanin mamanka ya yi? Ai Atiku kawunka ne, jama'a suke kwana a asibiti ba lafiya ba magani, ba ka an so kuɗi ka kai ba. Misali, kun gano wannan da kyau ko? Kana faɗi sai an ƙalubalance ka da abin da sai an bayyana maka gazawanku ko menene, daga kai hasu. Kawai ka tsaya, Allah shine naka, Islam shine abin alfaharinka, ka tsaya nan kawai. Ba wani ɗan adam abin wulaƙantawa, ba wani ɗan adam abin tozartawa. Duk wanda kaga Allah maɗaukin sarki ya tsayar da shi a wani matsayi ko, wallahi haka Allah ya tsara. Akwai hikiman da ta sa Allah ya aje kowa inda yake, kuma ka tsaya inda kike kawai. An fahimci wannan? Wallahi akwai mutumin da yau gidan shi da yunwa zai kwana. Akwai mutumin da yau ya samu riban da in zai shekara 200 nan gaba a duniya da duk iyalan shi ba za su yi yunwa ba. Daren nan shi ya samu riban, wani kuma daren nan yau da yunwa zai kwana. To Allah maɗaukin sarki ya san yadda ya yi wannan tsarin, kuma akwai hikima a cikin wannan tsarin. In duk Allah ya yi mu talakawa za a samu matsala, in duk ya yi mu masu arziki da matsala. Shi ya san yadda ya tsara haka, akwai hikima. Yasa gaskiya jama'a, duk wani wanda yake da tunanin wani alfahari ya cire wannan. Yanzu kaga su abin da suke ɗauka abin alfahari, manzan Allah ya sauka ina? A gidana. Ba shi kenan ba? Wannan daraja ne. Baka taɓa jin Abu Ayyuba cikin bayanan da yi, in banda wancan matsalan na ya dawo ƙasa annabi ya koma sama, bai je na ba yana alfahari ni gidana bene ba ne. In gidanka bene ne sai me? Kun gano wannan da kyau ko? Duk tsawon gidanka ya kai darajar tsawon Ka'aba ne? To kaga tsawon banza yake da shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi sa jama'ar annabi kowa ya ji tsoron Allah, mu zama ibadullahi ikhwana, bayan Allah ‘yan uwan juna. Fari bai fi baki ba, baki bai fi fari ba, dogo bai fi gajere ba, siriri bai fi mai ƙiba ba, ba wanda ya fi kowa illa bi taqwallah.
An gano wannan da kyau ku? Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce wali nuzulin rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi baiti Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu qissatun. Dangane da zaman da annabi ya yi a gidan Abu Ayyuba, akwai wani ƙissa cikin abin wanda ƙissan mai zaƙin gaske ne, wanda tardaduha ko taraddudu, maimaita ƙissan yana sa mutum ya ji daɗi. Wa ya lazzo tikirariha, ƙara Nana ta wannan ƙissa, duk mai imani zai ji natsuwa a ran shi. Mun gano wannan da kyau ko? Zalika annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hina qadima ila al-Madina, yanda abin yake yayin da annabi ya iso Madina, wa ma kadat tata'u aqdamu naqatihi abwab al-Madina hatta tawakaba alaiha fursan min al-ansar. Dabban annabi da yake kan raƙuman, ƙafanta bai taka ƙofan shiga Madina ba face dukkanin dawaki na jarumai da mutanen Madina sun zo tarban annabi. Kowa ya fito duk garin. Wa kullama marrat bidarin min duril ansar, babu gidan da wannan taguwa na annabi za ta wuce face da a ahaluha ilan nuzuli indahum. Kowa so yake manzo Allah ya sauka a gidan shi. Mun gano wannan? Ana ta jin daɗi, ana ta jin daɗi. Ko za mu mamaki, akwai wanda su kuma suna ta jin haushi. Ita duniyan nan ko Allah bai taɓa yin ta iri ɗaya ba, shi za ka daina ɓata ma kanka lokaci. Yanzu Abdullahi ɗan Ubayyu ba su so annabi ya zo ba, kuma har Abdullahi ɗan Ubayyu ya bar duniya baya son zuwan annabi, dan zagin annabi yake kullum. An gano wannan? Sai da Ƙur'ani ya ba da labarin abubuwan da ya yi annabi yake ma. Shi sa wai yanzu ka ce wai ana zagin ka, who are you? Ba za a zage ka ba. Waye kai? Ai billahi lazi in ka ji ba a zagin ka, kai ba kowa ba ne. Zama kowa ka gani. Kana zama kowa sai an yi magana a kanka. Mun gano wannan da kyau ku? Shi yasa yanzu misali ƙananan yaran da ke cikin mu nan wajen, ka taɓa zuwa wani dandali daga cikin dandulla ka ji ana zagin su? Eh, ina ruwan wani da su? An fahimci wannan da kyau ku? Amma ka zama wani abu a cikin society ɗinku ka gani. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Yanzu misali da za ga ɗan majalisa ya shigo unguwan nan da mota ya wuce, a gane, ƙaddara a zuciyanka gidan wa za a ce ya je. Mun gano wannan da kyau ko? To kuma sai a zauna ana zagin wannan ɗin, ko da fa ba nan ya je ba, ko da ya je gidan wani ɗan uwan shi ne, ko ya je ziyarar wani abokin shi, ko an gayyace shi wata harka ko wani abu. To ka zama wani abu a cikin al'ummanka, sai an zage ka, sai an yi hassadanka, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Matsayi ke sa a yi magananka. An gano wannan da kyau ko? In ba ka da matsayi, wa zai magananka? An fahimci wannan? In kana son kuma a magananka, kai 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 ba a yi magananka ba ko ka je ka saci kaza ka gani. Ka ɗan ƙara matsayi daga cikin matsayin da ke da shi, sunan ka Mamman, amma za ka zama ɓarawo, duk za a yi magananka unguwanku. Ba ku fahimta ba. Wani ya ce shi so yake yi shi ma a riƙa maganin shi a ko'ina. Na ce akwai hanyoyi, akwai wanda Allah zai kai ka, akwai wanda kai za ka kai kanka. Ba ku gane ba. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Shi yasa suka ce inda wani ya rawa ya samu kuɗi, wani ya yi fa Allah duka zai ci. Wani madadin farin jini sai me. Shi sa ina gaya muku ku daina wannan. Allah maɗaukin sarki bai taɓa yin wani mutum da bai da magabta ba. Cin da annabi yake da su an samu matsala.
Wanda al'umma suka yi imani da shi gaba ɗaya tun da Allah ke aiko annabawa sai Annabi Yunus kaɗai, shi ma sai da su ga uwar bari. An gano wannan? Wala sai da su ga uwar bari shine kawai suka yi imani duka. Amma ba wani annabi da ya zo face sai da ya haɗu da magabta. Shi yasa Qur'ani ya ce wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin. Yanzu nan mutanen Madina kowa so yake annabi ya sauka a gidan shi, haka wasu kuma shirya yadda za a kashe annabi suke yi, wasu kuma suna shirya yadda za su ɓata sunan shi, su ɓata sunan matan shi, su lalata da'awan shi. An yi wannan ko ba a yi ba? Shi sa in baka karatun tarihi, baka da kaifin tunani da nazari da hangen nesa, za ka zama wawa a cikin societinka. Mun gane? Shi sa annabi ya ce duk sanda wani abin damuwa ya same ka, ka tuna rasa ne ya fi shi. Haka duk wani abin damuwa da ya same ka a duniya ko ka auna da wannan. An zage ni, sai ka ce an taɓa zagin annabi ma, sai ka haƙura. An ci mutunci na, kafin a ci mutuncinka ko waɗanda suka zuba ma annabi mahaifar raƙuma, an taɓa zuba mahaifar raƙuma a kanka, ka zama ba ka da haƙuri, ka ƙyale su. Ƙurewan da ya zage ka, ƙurewan abin da za ka yi ba karama ba. In karama sai me? Ƙurewa in ya wuce karama shine ka mammare shi, ka nannaushe shi. In ka gama sai me? Ƙurewa ka sa a kama shi a kulle shi, zai gama zai fito, sai me? In ta kai kankat ka kashe shi, sai me? Don kaya wannan babban abin da za ka yi shine ka yi me? Ka yi haƙuri kawai. Mun gano wannan da kyau ko? Ka san ba abu mai ciwo wanda yake yi da kai ya san kayi, ya san kuma kawai ka ƙyale shi ne don ka ga dama. Wallahi malam, kawai ya san haka, ya san kawai ka ƙyale shi ne don ka ga dama. Ta ma mafi yawancin ku ba ku da haƙuri. An gano wannan da kyau ku? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Ina auna muku ne yanzu annabi kowa na zo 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 gidana, wasu kuma suna nan suna shirya makircin cewa ma la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu min hal azal. Gidan ma da ya gina nashi sun ce za su kore shi. Nashi gidan ma shiryawa ake a kore shi, ba ma su ba shi ɗaki ya sauka ba. Isa jama'ar annabi ya kamata ku riƙa auna abubuwa, ku riƙa lissafin abubuwa. Allah ya taimake mu. Da shine sai mala yake cewa wa qalu lahu, suna ce ma annabi halumma ya Rasulallah ilal udadi wal idda wal udda wal mana'a. Ka zo, akwai shiri, akwai tsaro, akwai kaza, akwai kaza. Dama irin wannan ba za ka yi ma annabi maganan wai akwai abinci, akwai shimfiɗa. Dama ba ku irin manzan Allah ai dole tare da ji wannan. Da yana daga cikin abin da annabi ya yi masu a sharaɗi na zuwan shi shine za su kare da'awan, za su iya kare shi. To kowane gida sai ce mun shirya. An gane wannan da kyau ku? Fa yaqulu lahum sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi yana ce masu khallu zimamaha fa innaha ma'amura. Ku bar linzamin wannan dabban, tana bin wani umarni ne da aka sata. Mun gane annabi ko linzamin bai riƙe ba, kawai tana tafiya a cikin gari yana kallanta. Wasarat bihi hatta taha ila mawdi'i masjidihi, haka ta tafiya har sai da ta zo inda masallacin Annabi yake a yau. Fa barakat, sai ta tsuguna ala babi masjidihi, a ƙofan masallacin Annabi. Falamma barakat lam yanzil alaiha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yayin da ta tsuguna shi annabin bai sauko ba. Thumma wathabat fasarat gaira ba'id, sai ta yunkura ta miƙe, annabi na kanta, sai ta matsa gaba, ba ta yi nisa ba. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Wadi'u laha zimamaha la yusniha bihi, ya saki linzamin, ko juya ta ya kwana da ita ko ya ja ta ta tsaya, manzo Allah baya yi. Sun maltafatan khalfaha, sannan bayan da ta zauna a inda ta ƙara gaban sai ta waiwayo. Summa raja'at ila a mabrakaha, sai ta dawo inda ta fara tsugunawa awwala marra, farkon zuwanta. Fa barakat fihi, ta tsuguna a wannan wajen. Mala ya ce barakar fi hazal manzilin ladhi tarahu Allah subhanahu wa ta'ala, ta tsuguna a wannan waje ne inda Allah ya zaɓan ma annabi ya masallaci da gida, liyakuna masjidar rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, domin wajen ya zama nan ne masallacin Annabi. Wa nazala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi yana sauka akan wannan taguwa nashi. Fahata mala Khalid bin Zaid rihilahu, sai Khalid dan Zaid ya ɗauki sirdin, fawada'ahu fi baitihi, ya kai gidan shi ya aje. Waya Khalid dan Zaid? Abu Ayyub al-Ansari. Fada'at al-ansarur rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an nuzula alaihim, mutanen Madina suna ta magiyan annabi ya zo ya sauka a wajensu. Faƙala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya ce almar'u ma'a rahalihi, mutum yana inda sirdin shi yake ne. Mun gano wannan da kyau ko? Shi Abu Ayyuba ya san sirrin. Ina fatan mun gane. Kama ai bako ne na babban mutum, yana sauka sai ka ɗauke jakan shi ka kai gidanka. Duk a gama ka ce kayanka na gidana, tashi mu tafi. Mun gano wannan da kyau ko? Shi ne ce fana zala ala Abi Ayyub al-Ansari, sai ya sauka gidan Abu Ayyub al-Ansari. Musamman a ce babban mutum ne ya zo zai kwana biya unguwanku, yana zuwa sai ka tasa matan shi da 'ya'yan shi, sai ka kai su wajen matanka a gyara musu waje su zauna. Duk wanda ma ya ja shi ya je ya ja shi, ka riƙe kan jirgin, dole a biyo ka. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Wa kama inda hu hatta bana masjidihi, haka ya zauna gidan Abu Ayyub al-Ansari har zuwa sanda aka gina masallacin Annabi. Wa masakinuhu fi tilka sana, har gidan Annabi aka gina mai a shekara ɗaya. Kaji masu yi da gaske. Wa nazalar rasulu sallallahu alaihi wa alihi sallama dara Abi Ayyub al-Ansari fi a kismiha al-asfal, annabi ya zauna a ƙasan bene ne. Wa zalla kazalika hatta ja'a yawmun, annabi yana ƙasa har sai da wata rana kana fihi Abu Ayyuba fi hujratihi, Abu Ayyuba yana cikin ɗakin shi. Fa ahariqa ma'un biha, sai fa uhriqa ma'an biha, sai aka zubar da ruwa a wannan ɗaki. Fa az'ajahu majara, wannan ruwan da yake zuba sai ta da hankalin shi. Fa qama huwa wa Ummu Ayyub, da shi da Ummu Ayyuba sai suka miƙe, bi qatifatin, da soso, ya tatabba'ul ma, suna bibiyan gurbin ruwan, huwa wa zawjatuhu, da shi da matan shi. Shafaqata an yasila ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, suna tsoron kada wannan ruwa ya kai ga annabi. Wa qala Abu Ayyub al-Ansari lirrasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai Abu Ayyub al-Ansari ya ce ma annabi, innahu laysa yanbaghi an nakuna fawqika, kai bai kamata a ce mu muna saman ka, kai kana ina? Ƙasa, kana ƙasan mu, mu muna saman ka ba. Fantaqala ilal gurfatin lati huwa fawq, annabi ka tashi ka koma ɗakin da ke sama. Haka manzon Allah ya tashi ya koma gidan sama. Allah madaukakin sarki ya ƙara manzon Allah aminci. Bayan da Mala ya bayyana mana waɗannan darajoji da waɗannan martabobi da falala na Abu Ayyub al-Ansari, sai ya ce zikirul ayatul qur'aniyya allati nazalat fihi, Ambatan ayoyin Alkur'ani mai girma da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da waɗannan ayoyi a kai ko kuma dangane da Abu Ayyub al-Ansari, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mashi yarda. Mala ya ce nazalar fi Abi Ayyub al-Ansari ƙauluhu ta'ala, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da aya ta 195 cikin Suratul Baqara akan Abu Ayyub al-Ansari, inda yake cewa: wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinina. Allah ya ce kar ku jefa hannayenku zuwa ga hallaka, ku kyautata, Allah Maɗaukakin Sarki yana son masu kyautatawa. Mala ya ce zakara kasirun minal mufassirina, da yawa daga cikin malaman tafsiri sun ambata cewa, wa rijalul hadithi, da yawa daga cikin malaman hadisi su ma sun ambata cewa, anna Aba Ayyub al-Ansari qala, Abu Ayyub al-Ansari ya ce nazalat fina hazihil aya, mu mutanen Madina a kanmu wannan aya ta sauka, kamar yadda al-Imam al-Bukhari fitar da wannan a juz'i na 8 shafi na 138, Tirmidhi a lamba hadisi na 2976 a kitabut tafsiri, Abu Dauda a lamba hadisi na 2512 a kitabul jihadi. Allah maɗaukin Sarki ya saka musu da alkhairi. Mala ya ce wa qala al-Hakam ibn Imran, al-Hakam dan Imran, Allah maɗaukin Sarki ya ƙara mashi yadda, ya ce kunna bil Qastantaniya wa ala ahli Misr Uqbatu bin Amir al-Juhani. Yace mun kasance mun je yaƙin Qastantaniya, a lokacin muna ƙarƙashin sojojin Misra ne, khalifa ko gwamnan Misra shine Uqbatu dan Amir al-Juhani, sahiba Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shine sahabin Annabi. Wa ala ahli Sham Fudalatu bin Ubaidin, su kuma mutanen Sham gwamnansu shine Fudala dan Ubaid, sahibu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fakharaja min al-Madina saffun azimun min rumi, sai ga daga birnin Rumawa manya-manyan sojoji jarumai masu tarin yawa sun fito. Wasafafna lahum saffan aziman, mu ma muka yi masa sahu mai yawa, minal muslimina, daga ɓangaren mu musulmi. Faja'ala rajulun minal muslimina, fahamala rajulun minal muslimina ala Siffin rumi, sai wani mutum daga cikin musulmi ya ɗauke ya zaburi dokin shi, makami a hannu, takobi tsirara, ya fada cikin arna, hatta da khalafihim, har sai da ya tsaga su da tsara. Sun makaraja ilaina muqbilan, ya dawo a guje. Fasahan nasu, mutane suke ta kururuwa, faƙalu, suna cewa subhanallah, alqa biyadihi ila tahaluka, ya jefa kanshi zuwa hallaka, domin Allah yana cewa wala tulqu bi aidikum ila tahaluka. Faqama Abu Ayyub al-Ansari, sai Abu Ayyub al-Ansari ya miƙe, faƙala, ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, innakum tata'awwaluna hazil aya ala ghairi ta'wil, kuna fassara wannan aya ba da haƙiƙanin fassaran da Allah maɗaukin Sarki ya saukar da ita ba. Wa inna ma unzilat hazil aya fina ma'sharul ansari, ai wannan ayan ta sauka kanmu ne mu mutanen Madina. Inna lamma azzallahu ta'ala dinahu wa kasara nasirihi, yayin da Allah maɗaukin Sarki ya ɗaga addinin shi kuma mataimaka addinin suka yi yawa, qulna ba'duna li ba'din sirran, sai muka zauna muka yi mitin min Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amma ba annabi cikin mitin ɗin. Muka ce inna amwalana qad da'at, dukiyoyinmu sun lalace, falau anna aqamna fiha Wa aslahana ma za a minha, suka ce me zai hana ba za mu tsaya mu gyara dukiyanmu da suka lalace sakamakon fita jihadinmu ba? Fa anzalallahu ta'ala fi kitabihi ya raddu alaina ma hamamna bihi. Abu Ayyub al-Ansari ya ce sai Allah maɗaukin sarki ya saukar da wannan aya yana mai mana raddin abin da muka himmatu za mu yi. Faƙala, ya ce, wala tulqu bi aidikum ila tahaluka, kar ku sake ku jefa kanku cikin hallaka. Wa ahsinu, ku kyautata kamar yadda Allah ya kyautata muku da arziki, ya kyautata muku da lafiya, ya kyautata muku da kowa da kome. Inna Allaha yuhibbul muhsinina, lalle Allah Maɗaukakin sarki yana son masu kyautatawa. Ya ce fil iqamatin lati aradna an nuqima fi amwalina fa nuslihaha. Ya ce wannan hallakan shine ƙoƙarin da muka yi mu tsaya wajen gyara dukiyanmu don mu gyara arzikinmu mu inganta ta. Fa'amarana bil gazwi, sai Allah maɗaukin sarki ya umarce mu da fita jihadi. Wannan zaman gyaran dukiya kuma shine jefa kai cikin halaka. Fama zala Abu Ayyuba ghaziyan fi sabilillah, Abu Ayyuba bai gushe ba cikin yaƙi hatta qabadahu Allahu azza wa jalla, har zuwa sanda Allah madaukakin sarki ya ɗauki rayuwan Abu Ayyub al-Ansari, Allah madaukakin sarki ya ƙara mashi yarda. Wannan riwaya al'imamu Tirmidhi ya fitar da ita a lamba hadisi na 2972. Wa ƙala, ya ce hadisun hasanun sahihun gharibun. Ya ce wannan hadisi ne ingantacce kyakkyawa, ya zo ta hanya ɗaya. Warawahun Nasa'i fi tafsir, al'imamun Nasa'i ya fitar da shi a kitabun tafsir a lamba na 48, Abu Dauda a juz'i na 2 shafi na 25, haka cikin Asbabun Nuzul na al'imam Wahidi a shafi na 44. Allah madaukakin sarki ya masa kayya da alkhairi. Qauluhu ta'ala, har ila yau wannan ayin ita ma ta sauka akan Abu Ayyub al-Ansari, faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa walaula isami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihaza subhanaka haza buhutanun azimun. Allah madaukakin sarki ya ce wai dan me kuma dan ƙaƙa sanda suka ji ana yawo da jita-jita da ya maɗiɗi ba su ce mu bai kamace mu mu faɗi irin wannan maganan ba? Tsarki ya tabbata ga Allah, wannan ba ƙaramin ƙarya ne aka ƙirƙira aka jefi mai ɗakin manzan Allah da shi ba. Kun ga ba je ko ina maganin da nake gaya muku ɗazu, ga suna fatan annabi ya sauka a gidansu, wasu kuma fata suke su ɓata mutuncin annabi dangane da ɓata mutuncin matan shi. An gano wannan da kyau ko? Ƙazafi aka shirya aka yi ta yawo da wannan ƙazafi na cin mutuncin matan manzon Allah a garin Madina. So ake sai an ɓata annabi, an ɓata da awan shi, duk mai ganin mutunci da darajar manzon Allah a waye gari ya daina. Wannan shine manufan waɗannan miyagun. Kuma ba za a gushe ba cikin society ana samun irin waɗannan masu irin wannan ɗabi'a, masu irin wannan hali, haka za a ƙura a zauna da su. Mala ya ce zakara kasirun minal mufassirina anna hazil aya nazalat fi Abi Ayyub al-Ansari. Da yawa daga cikin malaman tafsiri sun ambata cewa ita wannan aya ta sauka ne akan wannan jajirtaccen sahabi Abu Ayyub al-Ansari, Allah madaukakin sarki ya ƙara mashi yarda. Mala ya ce an Urwa anna Aisha radiyallahu anha haddasathu bi hadisul ifki. Urwa ya ce Aisha ita ta karantar da shi labarin ƙazafin da aka yi mata. Wa qalat fihi, a cikin labarin sai ta ce wa kana Abu Ayyub al-Ansari hina akhbarathum ra'atuhu wa qalat. Abu Ayyub al-Ansari yayin da matan shi ta bashi labari take cewa ya Aba Ayyuba Alam tara ko alam tasma ma tahaddatha nasu, wai baka ji labarin abin da mutane suke ba da labari ba ne a gari? Qala wa ma yatahaddathuna? Sai Abu Ayyuba ya ce a'a, labarin me suke yi? Fa akhbarathu bi qawli ahli al-ifki, sai ta gaya mai labarin maƙaryata. Wai annabi yana da irin wannan maƙiyan a Madina. Kun gano wannan da kyau ko? Ta ba shi labari tsaf ga abin da suke faɗa. Faƙala, sai ya ce ma ya kunu lana an na takallama bi haza, mu bai kamace mu mu faɗi irin wannan magana ba. Subhanaka haza buhutanun azimun, wannan ƙarya ne. Tsarki ya tabbata ga Allah, Allah ya kiyaye gidan annabi. Fa'anzalallahu azza wa jalla, sai Allah maɗaukin sarki ya saukar da wannan aya, walaula is sami'tumuhu, dan me mumine da suka ji wannan ƙanzan kurege, qultum ma yakunu lana an natakallama bi haza, ba su ce ai mu bai kamace mu mai irin wannan magana ba. Subhanaka haza buhutanun azim, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, wannan ba komai ba ne illa ƙarya mai girma. Wannan bayani ya zo cikin littafin Ibn Jarir a cikin tafsirin shi a mujalladi na 18 shafi na 77, haka cikin Fathul Bari a mujallad na 8 shafi na 309. Allah madaukakin sarki mai yi masa kayya da alkhairi. Zikir wafatuhu radiyallahu anhu, ambatar rasuwan Abu Ayyub al-Ansari, Allah madaukakin sarki ya ƙara mashi yarda. Mala ce inda ma arada Mu'awiya gazul Qastantaniya, kana Abu Ayyub al-Ansari fi muqaddimatil muslimina washtaraka fi jaysh alladhi kana ala ra'sihi Yazid ibn Muawiya. Yayin da Muawiya ya nufin zai yaƙi Qastantaniya, Abu Ayyub al-Ansari yana sahun gaba cikin sojojin kundumbala na musulunci. Ya shiga cikin wannan yaƙi, an yi gwagwarmaya da shi. Kwamandan wannan yaƙi shine Yazid ɗan Mu'awiya. Wasarar muslimuna hatta Qastantaniya, haka musulmi suka tafi har suka isa Qastantaniya, haisu darat ma'arik, lokacin da aka yi wannan yaƙe-yaƙe ɗahina, yaƙi mai munin gaske. Istashhada fiha kasirun minal muslimina, da yawa daga cikin musulmi sun yi shahada a wannan yaƙi. Wa qad zalla Abu Ayyuba yuqatilu yawman min matla'in nahari ila an gharabat shams. Abu Ayyuba akwai ranan da ya fito tun daga safe yake tsaye a fagen fama, ake karawa da shi har zuwa faduwar rana, hatta ta giba, har rana ta faɗi. Wa ajhada nafsuhu, ya wahala sosai ya gaji, fasakata alal ardi, ya yanke jiki ya faɗi. Fa haɗu bihi yamridunahu, haka sabe suka kewaye shi, aka samo masu jinya, likitoci da nas nas suna ta kulawa da shi. Faƙala lahum kalimatul wada, Abu Ayyub al-Ansari ya buɗe baki ya jawabin bankwana, ya ce in ana mitu, in na rasu, fadkhulu bi ardal ado, ku shigar da ni cikin garin makiya, fadfinuni ta aqdamikum, ku binne ni a can, hatta talaqawna ado, har sai kun karo da makiya. Haisu talaqawna ado, inda za ku yi karo da makiya, a nan za ku binne ni. Sai ce wasu uhaddisukum bi hadisin sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce zan karantar da ku hadisin da na ji daga wajen annabi, laula ma hadara ne lam uhaddithakum, ya ce banda na ga mutuwa ba zan gaya muku ba. Sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ƙolo, na ji annabi yana cewa man mata la yushriku billahi shay'an dakhala aljannata, duk wanda ya mutu bai shirka wannan zai shiga aljanna. Wa qad hamala almuslimuna Aba Ayyub al-Ansari Musulmi haka suka ɗauki Abu Ayyub al-Ansari ila suwar Kastantaniya, suka shigar da shi cikin ganuwan Kastantaniya, wadufina hunak, a can aka binne shi. Wato wufiya radiyallahu anhu fi khilafati Muawiya ibn Abi Sufyan, ya rasu a lokacin khalifancin Muawiya dan Abu Sufyan, sanata 52, hijira na da shekara da 52. Wa salla alaihi Yazid ibn Muawiya, Yazid dan Muawiya shi ya mai sallah. Duk waɗannan sahabban suna ganin mutuncin Yazidu, sai wasu tsinannu masu baƙaƙen kaya da baƙin hali da baƙin imani, wasu ne ba son Yazidu. Kar Allah ya sa ku so shi, cin da Allah na son shi magana ya ƙare. Wannan yaƙin da za a sai da annabi ya mafarkin shi, ya miƙe yake ce ma ɗaya daga cikin matan sahabbai, ya ce na yi mafarki na ga mutane na sun je yaƙi a jiragen ruwa. Ta ce roƙan min Allah in zama ina cikinsu. Ya ce kina cikinsu. Ya ƙara koma ya kwanta, ya ƙara miƙewa yana murmushi, yana jin daɗi da annashuwa. Ya ce an nuna man jama'ata sun ƙara shiga jirgin ruwa sun je yaƙi, Allah ya ba su nasara. Ta ce roƙa min Allah in zama ina cikinsu. Annabi ya ce kina cikin na farkon ne. Kuma duk yaƙi-yaƙin nan guda biyu sai da aka yi su, kuma duk a zamanin Mu'awiya ne. Annabi na yaban aikin Mu'awiya, shaɗanu fajirai suna zagin aikin Mu'awiya. Kuma ɗaya daga cikin kwamandojin yaƙin na yaƙin farko waye? Yazidi ne. Kun gano wannan da kyau ko? Yaƙin farkon da annabi ya fara mafarki. Sau da yaƙi na biyu da aka yi lokacin Yazidi ya zama shugaba. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Yaƙin farko Yazidi ne kwamandanta. Saboda an bar mutane ƙarya ake yaɗa masu, sharri ake yaɗa masu, haka suke mutuwa da wannan sharrin tare da su, su je lahira 'yan ibadun da suka yi a tsinci a raba bayan Allah, saboda ba san me suke yi ba. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Shi yasa Yazidi mutumin kirki ne. Duk wanda ya ce ba mutumin kirki ba ne, Allah ya la'ance shi duniya da lahira. Ba ka rasa mai mulki da abubuwa wanda cin da ba annabi ba ne, ba masumi ba ne, kowa yana ɗan yin abubuwan da ba shi kenan ba. Yau duk talakawan Najeriya ba suna son Buhari ba? Mun gano wannan? Ba wanda bai son Buhari, kowa na son shi. To amma yanzu ba a samu masu ɗan suka ɗaya biyu ɗaya biyu. Eh, dole ne wannan, cin da mulki ne, wani zai ji shi ba ba haka yake so a yi ba, ba ka yi tsammana ba. Wani a tsammanin shi ne a ba suwana da suwana mukami, kuma ba a ba su ba. A cikin master plan ba a rubuta za su yi ba. Mun gano wannan da kyau ku? Ya kamata zuwa yanzu kowa ya riƙa ganin buhun shinkafa guda uku a ƙofar gidan shi da garuwan man gyada da manja da 200,000 ana ba shi haƙuri ya ce fa ne. Abin da mutane suka ɗauka kenan. Mu dama mulkin mun shirya mashi, saboda malaminmu Malam Albani ya zaunar da mu ya gaya mana abin da zai faru. Mun gano wannan? Ya ce za a sha fefe saboda gyara za a yi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Amma gyaran zai yiwu, amma masu cin gyaran kuma suna tafi. Ya kamata ku san wannan. Yanzu mu da Janar Buhari da sauran gwamnonin shi da ma'aikatan da suke aiki tare da shi da mu kanmu 'yan Najeriya kamar magina ne. Ƙasa ne ga ta nan an rushe ta, an zube mana bulo da yashi da siminti da dutse da rodi da ruwa. Yanzu mun kwaba ne ana ta gini. Duk za mu gama ginin. Yanzu wanda ya ginin gina, ya filasta, ya fenti, ya komi, shi ke zama gidan ko wani ne. Eh, to mu magina ne. Yanzu Buhari aiki za su mu sha ɗan bakar wahala mu, amma masu more wannan aikin da za a yi suwaye? ‘Ya'yana da ‘ya'yanka da jikokinmu su ne za su more shi. Amma yanzu ko mu za mu yi aikin haƙuri, su kuma za su yi aiki gurja-wurja. Wani zai ce kai ban gane ba, za ka ji a jikinka za ka fahimta. Ina fatan mun gane. Duk wannan gwari-gwarin ba gane ba. Jama'a mu ji tsoron Allah kan waɗannan abubuwan da muke yi. Ya gane ko? Allah ya samu dace. Mai haƙuri, aiki muke yi, wanda za su more aikin suna tafe ba su zo ba.
Lam ya'tu ba'du. Wa matal farisi shajja, wannan jarumi ya rasu, allazi akhadha min lihiyati Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama shi'a, wanda ya taɓa samun gashin Annabi ɗan kaɗan ya adana. Faƙala lahu, sanda ya ɗauki wannan gashi sai Annabi ya ce, la yusibaka su, ba wani mummunan abin da zai same ka ya Aba Ayyuba, wani za Allahu an kama takra, kuma duk abin da baka so Allah maɗaukin sarki zai ɗauke ma shi. Allah maɗaukin sarki ya ɗauke mana abin da ba mu so, ya tabbatar mana da abin da muke so. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.